Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Emuri Michael.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin takace in ka tuna kai ne gwani tauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya, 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 hayya.
Honey, wai har yanzu baka tashi ba ne mun makara fa. To wallahi tallahi in har baka fito ba sai dai in tafi kai biyu a daidaita sahu ka same ni.
Sarkin sauri kenan. Duk wannan ba a zanzanin da kike yi. Idan mun yi lattin duniya mai lattin minti 10, idan ya yi yawa minti 15.
Yanzu ka san ƙarfe nawa ne kuwa? 7:30 ne fa.
Abu. 7:30. Kin ga je ki kawo abinci mu ci a natse sai mu kawo hanyar ci.
Daman ka ci sa'a na gama.
To ya ne kawo ƙarshe. Kai kai kai.
Yawwa. Tunda ka shirya sai mu tafi ko?
Ah, ana ma na gaya miki. Ni na shirin ai ba irin naki ba ne ai.
Ko?
Wadan Allah na nan mai ɗai ba so nawa ne zan gaya miki. Yanzu wai kina tunanin a haka ne za mu fita da ke? A haka kina matar aure ki fita a haka?
Gaskiya fa kana takura min. Kana takura min, me kake so ka maida ni? So kake ka maida ni yar ƙauye? Ye, akan wani dalili? Kaga, za mu yi latti, dan Allah ka zo mu tafi.
Ke? Ke, dala da Allah. Na miki magana za ki kama hanyar ki fita ki bari?
To ya kake so na yi ne? Ya kake so na yi da rayuwata dan Allah dan Annabi?
Daina shigar banza ɗaya ba zaman aure kin riƙe. Idan har kin kai haka zama zaki lafiya.
Baka dafa mana abinci ba ne?
Kin duba kicin ɗin babu abincin ne?
To daga tambaya kuma sai bakar magana? Wallahi gajiya na yi, baka ji yadda na gaji ba ne. Gabaki ɗaya jikina ciwo yake, operation uku ne fa. Ina ma laifin a ce in yi biyu gobe in da in yi ɗaya.
Shi aiki dama haka yake zuwa ai. Yanzu ba gashi kin samu hutu ba.
Fafara da stew da latas. Abinda kawai ka iya dafa kenan.
Wannan ɗin ma ƙoƙari nake ai wajen samar da shi. Ni ma fa ina ɗibo gajiya a gurin aikin. Amma saboda bana so ki yi ƙorafi, shi yasa nake yi, duk da haka kuma ban tsira ba.
To shi kenan ba damuwa. Hakan ma ala amfana. Insha Allah ba za ka ƙara jin ƙorafi daga bakina ba.
Eh, ƙwarai kuwa. Duk an yarga musu? Kai, amma na ji daɗin wannan kalmar. To ƙwara nawa aka bawa shi ya musu? Yayi, ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Ai ka bari za mu ba su mamaki. Razana su za mu yi ƙwarai da gaske. To ba laifi. Eh, haka fa. Haka ne, gaskiya ne. Za mu ba shi mamaki. To ba da. Bari zan kira ka yanzu nan. Lafiya lau.
Mami, ina son kuɗi ne, shine ce bari na gaya miki.
Kuɗi kuma?
Eh mana.
Me za a yi da shi?
Motata fa tana gurin gyara kuma na gaya miki motata ta samu matsala, har yanzu ban karɓo ta.
A'a, to ba na baku wani kuɗi ba? Ka je ka karɓo mota?
Wannan kuɗin da kika bani, ban gaya miki akwai ƙanwar abokina da aka yi mata aure zan ba da gudunmawa ba kuma na bayar?
Eh, haka ne gaskiya ne.
Shine ai ban karɓi motar.
To ba damuwa, ka je akwai kuɗi a drawer ƙasa, ka janyo shi, akwai kuɗi a sai ka ɗauka. Ka ɗiba a ciki yanda zai ma. Hello? Kai ya musa haka ake ne ka samu saƙo ko godiya ba ka yi? Eh?
Wai da Allah ba wani ranki ya daɗe. To, eh, kai abu sabon dariya ne da kai. Eh. Ka bari za mu ba su mamaki, za mu shammace su. To shi kenan.
Ba su da yawa kuɗin nan ba.
Sai dai ishe ka ko?
Kin ga kuɗin fa ba su da yawa, ba za su ishe ni ba.
Sun isa, ka je ka yi amfani da shi.
Hey, this is my man. Yeah, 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 yeah. What's up? We have been waiting for you. That's the thing. Come on, man.
Ya, tun ɗazu muna jiran ka.
Ina cikin ka.
Da akwai kuɗi fa?
Da akwai kuɗi.
To, gaye aka yi ne? A kuɗi kuma ana magana ne da kuɗi.
Ke ba na jin ɗan sanata, ɗan sanata Rukayya fa.
Ke wannan wace iriyar waya ce a ne?
Ki share.
Wallahi ina ɗan rakawa da ita ne kai rayuwa ta rayuwa
Ɗan bulau ba, ya ni
Ina tare da ku kina amfani da
ba kuɗi.
ina ba ta yiwuwa dan.
wannan waya, me zaki da Allah ka?
This is my G. Yeah, this is my G ɗan bulau. Yeah, yeah, yeah. Ɗan ai ina ji da kai.
Wace ke so? Wace za a bata ne gaye? Wace take so?
Kutuba sabu. Yeah. Ba na jin ka, ba na jin ka ɗan sanata.
To ya za a yi mu je mana to eh shaku shaku eh.
Musa shi.
Mu je mu je mu je. Oh, mu je mu je.
Ke, yanzu saboda na ce ba zan je aiki ba, shi ne ba ki dama ki fita tsirara haka?
Ai ba a haka zan tafi ba. Na bar niƙab ɗina a cikin mota. Na manta wayana ne na dayin ɗauka.
Dai ba, dai ba, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah, ki tuna haɗuwarki da Ubangiji ya za ta kasance. Ki ji tsoron haɗuwarki da Ubangiji. Ni dai Allah ya gani na yi iyaka yadda zan yi. Abin ya gagara, kin kasa canzawa har yanzu.
To wai dan Allah wannan mummunan alkaba'in da kake yi da faɗan munanan magana a kaina, kana tunanin kai uwata ne ko kai ubana ne da zai kama ni?
Ina matsayin mijinki, ni ne kike gaya ma wannan magana haka?
Kuma ya samu motar nan ne kai. Oh my God. Inna lillahi. Hello sir. Kai haƙuri sa, wallahi na taho gani nan kwana kawai zan yi kuma sai gashi motar ta ɗan tsaya min. A ba sai ka turo an ɗauke ni ba, gashi yanzu ma zan ƙara su. Ok, to shikenan sa.
Hello, Hauwa. Wallahi aikin ba zan samu zuwa yau ba. Saboda na tashi ta ba na jin daɗin jikina. Wallahi alhamdulillah yanzu dai da sauƙi.
Wannan wani irin miji ne ma har a kashe mutum wai ba za ka ɗaga waya ba, waya ta ƙi ba.
Eh, na ci na sha na gode sarki na, Allah da yayi min raina, shi ne ya kage san mai kasai, shi ne ya yo dare rana, bani basira na wake mai suna, da ni da ita mu so juna, ko za a bani ko an hana ni ta
Kai kaga wata gara
A ina ne, ina ne?
Juya juya.
Nai nai kar da ace ta ban kunya. Ho ho ho. Kai na gaba ɗina baka. Ranar zaman makwai harka. Domin gidan mu an baka. An ƙarfafa san juna. Ranar yabo. Ta ɗauni Mi sallama ta kwana.
Ƙara mata wani.
Mota ya mutu min a hanya kuna mun hon na me?
Nai nai kar da ace.
Ba wasanni.
Sannu?
‘Yan mata kamar taimako kike nema ko?
Wallahi motar ce ta samu matsala wallahi.
Ai mun iya gyara kawai.
Ina ga za mu iya taimaka mata. Kafa batir ne?
Gashi nan a cire.
Zo zo, kina ina? Kin taɓa canza wannan?
Wani abu.
Wannan kin taɓa canza shi? Zo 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 ki gani.
Na mata.
Zo, kin taɓa canza shi?
A'a.
Kin taɓa canza shi? Wancan wancan. Mota tana miki haka ba?
Eh, jakin take.
Oh to shine ai, shine ai zaka iya gyara mata ai. Shine shi ma duk zai iya ba da matsala kai ki damu.
Kuma har an gyara.
Ina ga ai eh.
Dawa tai nama ɗai. Dawa tai nama.
Hello.
Na ta kiran ka tun ɗazu wayarka a kashe
Dama matarka ce da aka samu matsala, wasu suka yi mata fyaɗe.
Eh?
Yanzu haka tana kwance a asibitin da take aiki.
Inna lillahi.
Yanzu saboda Allah Umma, ki duba ki ga an faɗa masa amma shi ne ko ya zo ya duba ni.
Na'am.
Ni fa a matsayin matarsa nake fa Umma, ki duba ki ga wannan abu.
Ba ɗaya.
Gaskiya ba zan koma gidan shi ba, gara ya sake ni kawai.
Ki yi haƙuri ɗaya. Tunda kin ce ga halin da yake ciki ba shi da lafiya. Ki yi haƙuri zai zo ne. Ba na son kina irin wannan abu. Ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Allah ya ba shi lafiya. Ke ma Allah ya baki lafiya. Ki daina faɗar zancen saki, babu kyau, haramun ne. Dan Allah dan Annabi ki daina zancen saki.
Amma ai an gaya mishi dalili, an faɗa masa abin da ya same ni.
Na ce miki baki san halin da yake ciki ba, ke kika ce fa ba shi da lafiya. Ki yi haƙuri. Ba ɗaya ba. Ba na son kina irin wannan abu. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Umma, ko mutuwa ya yi a tunanina ba zai ƙi zuwa ba, ballantana yana da ranshi kuma da lafiyarsa.
Na'am.
Umma, fyaɗe aka mun fa.
Ki daina faɗan wannan magana, raina baya so. Ki daina faɗan wannan magana, kina cewa miki faɗa. Hankali na da tashi yake, ba na so. Ki yi haƙuri dan Allah. Ki yi haƙuri, in Allah ya yarda zai zo. Allah ya ba ku lafiya gaba ɗaya ke da shi. Baki san abin da yake zuciyarsa ba. Ya sa bai zo ba. Ki haƙuri, share hawayen ki, daina kuka. Allah ya tashi kafaɗar ku gaba ɗaya ke da mijinki. Mijinki yana ƙaunar ki, ya za ki kice ya sake ki? Ba kyau, ki daina faɗan zancen saki, haramun ne, Allah ya hana. Ba ɗaya ba, kamar baki karatu ba. Abdul, me ya zafi haka? Matarka ta shiga wani hali, amma baka zo ka duba ta ba, ko ba a gaya maka ba ne?
An gaya min Umma. Biyu ba. Na sha yi mata faɗa akan ta daina saka ƙananan kaya tana fita da shi zuwa gurin aiki ko kuma wani gurin. Wasu lokutan sai ta nuna min ta ji maganar da na faɗa mata, sai ta ɗauki hijabi ta saka ta fita. Ashe idan ta fita, cire hijabin take ta tafi da ƙananan kaya a binta. Wannan yana daga cikin maƙasudin da ya sa har aka yi mata fyaɗe. Umar ya gaya min, kuma shi da kanshi shi ya ɗauke ta ya kai ta asibiti bayan faruwar abin.
Ruwa baya tsami banza. Ni na san akwai dalili. Ni na san akwai dalili, ba za ka yi mata haka ba. Amma dole abin da ta yi ranka ya ɓaci. Amma kamata a yi ka yi haƙuri. Ni ma kuma na zo in baka haƙuri. Saboda abin da ta yi maka. Ka yi haƙuri. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Da kai da duk zuri'arka. Allah ya maka albarka kuma na gode, na gode. Amma dai ya kamata ka je ka duba ta.
Kana jina ko? Duk wasu matasa da ka sani da suke da group na tattare su waje ɗaya. Kawai abin da nake so ta zo ta duba ko akwai wanda yake daga cikin wanda ya mata wannan abu.
Umar, wannan magana fa bana so a ci gaba da ita. A bar ta kawai. Duk abin da ya faru fa ita ta jawo kanta.
Ita ta rinƙa yin shigan banza tana nuna wa duniya wace ce ita. Da ta kare mutuncin kanta ta lulluɓe kanta, wane ne ma zai kula ba da ita? Wane ma hankalin shi zai kai kanta har a san ma mace ce?
Wannan gaskiya ne. Amma ina roƙo ka bani wannan izini mu ci gaba da wannan binciken. Idan ma baka bani ba, gwamnati ba za ta taɓa bari ba, domin dole ne sai an yi wannan binciken. Kuma insha Allah sai mun gano matsalan abu.
Shikenan. A je a yi. Amma ni dai babu ruwana a ciki.
Kar ka damu. Daman ai ba mu ce da kai a ciki ba. Za mu iya ƙoƙarinmu.
Don girman Allah, don girman Annabi ka yi haƙuri. Wallahi na san na yi kuskure. Na tafka babban kuskure, amma don Allah ka yafe mu.
Da ma kin daina asaran hawayenki, ki adana su wata rana watakila sai miki amfani. Amma duka maganganun da ke faɗa kwata-kwata ban yarda da su ba. Tabbas lalle lalle kina da alaƙa da yaran da suka aikata wannan abin a gare ki. Dole akwai inda kuke haɗuwa da su. Idan da haka kika gaya mun tuntuni da na fahimce ki na yarda da maganarki.
Na san ba za ka yarda da abin da zan ce ba, amma wallahi ban taɓa ganin su ba. Ban san ina suka fito ba, ban san su waye ba ne wallahi. Ban taɓa ganin su ba.
Na ji, zan haƙura. Amma ina so ki sani wannan gwajin da kika ce kin yi, ni ban yarda da gwajin da kika yi ba. Sai mun je an yi gwajin a idona. An fito da result ɗin a idona tukuna sai in yarda da result ɗin.
Umma, Umma ki yi haƙuri, ba zan iya bacci yanzu ba. Wallahi ba zan iya bacci yanzu ba, ki yi haƙuri.
Ina yin ka ɗan sanata.
Na baka MK na.
Ina yin ka.
A to kai Ekon kai kuma za mu samu da alai sau a sana.
A ba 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 ya
A dai sau za ba da kai gashi
Wallahi abu dacewa da kai ɗan bora.
a haka za mu yi.
nan shi ma wannan ya kullun a dame yake.
A
Shi ai baya magana.
Ina yi wa kaina faɗa amma shi wannan kullun
Shi ka san me za ka sai mai?
To kai banda banza ne, ana zaune ana wani surutu kana magana sanata, mu jikiri a kas kawai.
kawai shi ne.
Ni kawai ba wata mota in
to ba shi ne.
Kawai ka buɗe but ɗin nan eh.
samu wani biki da zan dinga sai da kayan amma ka ce.
Hey, ina yin ka ɗan sanata.
A Allah ga kana da wayo ba shi sa nake son ka.
Ka san me za ka sai mai? Jarin wiwi da.
Kai sanata.
Haba.
Ta kira.
Tare za mu je.
Hello, mommy. Na dan fita ne, ina saki. Ina area.
To ba damuwa, ga nan zuwa. Ga nan.
Iyayen mu ai ba sa kiran masu iyaye.
Ina za ka je, za ku iya tuka motar nan?
Kai, na sha zuwa daga Kano har Lagos da bas nake zuwa Lagos in gama ka tambaya ka ji.
Bari na je. Mun taɓa zuwa tare ma ai.
Da Allah. Wai tafiya za ka? To shi kenan mu haɗu. Kake 12:30 za mu shiga kulob yau fa.
Hayye ka gyara hali ka dinga duba irin rayuwar ga karkasa ba, abin da ka shuka za ka girba. Halin da kake ba shi da kyawu ɗan sanata.
So ya kama ni, ya kama
ni. Ka burge ni a guri kai da ni da alama.
Eh, roman baka daɗi ɗanɗanon arewa, ki ɗora sanwa mai kyau na tsaiwa, zaƙin alewa tallafa wa yara.
Roman baka daɗi ɗanɗanon arewa, na ɗora sanwa da kyau na tsaiwa, zaƙin alewa ɗanɗana wa yara.
Iya so, so, ki bani so, na gode so, kin yarda so, yar asalin so. Yar asali yau dariya ta sani. Da rangajinta za ta zo gare ni. Ban so mu saba in hakan dare ni, na naɗa zaren sokar ya warware.
Yau hankali ne shi ya zo da kunya. Ido ya ganka a ciki ya yi biyayya. A zaman amana a zan yi ma biyayya. Da kaka bani ba za na tunzire.
Iya so, so, ki bani so, na gode so, kin yarda so, yar asalin so. Eh, ki bani suna wanda za ya bi ni. Dan ƴan garin nan kar su zo da raini. Zuma ta ƙauna ita na so ki bani, mahasada na can su dankare.
Fara ta saƙa ta fi kyau a reshe. Filin bajinta a nan ake ta tashe. A zuciyar mu sun raka mu kunshe, dan kada a samu duka mu kangare.
Iya so, so, ki bani so, na gode so, kin yarda so, yar asalin so. So ya kama ni, ya kama, ya kama, ya kama. Iya so, so, ki bani so, na gode so, kin yarda so, yar asalin so. Eh, yarari zai bata so, to bani ruwan zuma, labari ki ɗan ɗaso, da kin faɗa da an gama. Farin
Kama na buƙata kada ki kangare.
Ga kamshi zo ka shinshina, shi zai sa farin ciki mai daɗi ka ɗanɗana, zai kore baƙin ciki. Zama biyayya ni da kai a ɗaki, ban tsallakawa in ka jazire.
Ya so so ki bani so na gode so kin yarda so yar asalin so. Eh, roman baka daɗi ɗanɗanon arewa, ki ɗora sanwa mai kyau na tsaiwa, zaƙin alewa tallafa wa yara.
Roman baka daɗi ɗanɗanon arewa, na ɗora sanwa da kyau na tsaiwa, zaƙin alewa ɗanɗana wa yara.
Zaƙin alewa tallafa wa yara.
Ke ina zaki je ne? Kina ganin mutum ki dinga wani firgita kamar kin ga wani dodo ko wani abu. Abin da aka yi miki baki ji daɗi ba ne ba? Kina wani wahalar da kanki, kina wani firgita a firgi bayan kin riga kin ba da kai bori ya hau. Ina momi? Tana nan ko tana ciki?
Tana can ciki.
Ba ta fi Abujan ba?
A'a, ba ta tafi ba.
Abdul, in son samu ne don Allah ina so in tambaye ka zan je course Portugal.
Allah ba da sa'a.
Zan shiga kicin. Me kake so in dafa ma?
Ba na buƙatan komai.
Me yasa har yanzu ka ƙi ka sake da ni? Ka daina kusanta ta. Ba ka zuwa inda nake, ba ka kula ni. Kullum komai daɗa ci gaba yake yi. Bayan na baka haƙuri, na baka haƙuri. Don girman Allah ka yi haƙuri mana.
Wane ne ya gaya miki ban haƙura ba? Idan da ban haƙura ba tuntuni da kin daɗe da tafiya gidanku. Kin ga, ina da abubuwa masu muhimmanci da ya kamata in yi yanzu. Ki tashi ki je ki ci gaba da abubuwan da suke gabanki. Kar ki takura mu, kar ki sa raina ba cikin gani.
Kaga idan kana fita yawo, yarinya ne ita kaɗai kake bari a gida, sai ta tafka mana sharri.
Ina nan, ba inda zan je, kamar kina nan ne, karki ji komai ba.
Ka sa mata ido sosai.
Sosai ma kuwa.
Kuma ka lura da ita yadda ya kamata.
Sosai.
Da Allah fa.
A to karki da kamar kina nan, ina nan, ba inda zan je.
Yana samun kuɗi dan dinga ba mu wani abu. Ni fa ina so fa in fara dan sana'a sai da magungunan nan. Na kodin ɗin nan ba ƙaramin kuɗi ake samu ba. Da a dinga cewa ana fita koyaushe ana zuwa, gara a ce ni nake saye. Wa'annan tunda ba su da zuciya, burin su kullun kawai a kashe musu, shikenan a kashe musu. Ni dai ina so mu dinga sana'a.
Za a yi, bari in ya zo son faɗa mishi.
Ya kamata. A ba sai a gabana ba, a can gefe ke kika san lokacin da zaki tambaye shi. A zai ce zaki gaya.
Jini on top.
Baba Afana.
Ɗan sanata, ɗan sanata.
Ɗan sanata, ɗan sanata.
Ɗan sanata.
Ke ne haɗin ke?
Ɗan sanata.
Ban fahimci abin da kake
Dama in bana nan abin da kuke yi kenan, kun zo kun wani kun keɓe, wannan ba sabga gaban suke yi ba.
To zan zauna ni kaɗai ne?
Je da kuka zo ku tsaya tare da shi. Wannan gayan ya isa ya zo ya haɗa abin da za me ba a miki?
Kaga abin da kake tunani ba shi ba ne ba. Abin da kake tunani ba shi
Ɗan sanata.
Eh?
Ka gani.
Kamar irin shashasha ne.
Awa ɗan sanata ya wani, ya wani.
Wani irin mahaukaci ne kai.
Ka bar ni da gayan nan.
Ya wani, ya wani, ɗan sanata ya wani.
Ni ne mahaukaci?
Na gaya ma mahaukaci.
Ya wane, ya wane.
Rabu da gayan nan.
Ko me ka sha ne yau?
Ba ruwan ki na gayan nan. Wannan koya masa hankali.
Ya wani.
Ai bai san waye yake ba. Yana ganin mutane shi sa ke kuma zan yi magani.
A'a! Ku bari!
Kakka buga mai, kakka buga mai, da Allah kai.
Ku masa magana!
Kakka buga mai.
Hello? Okay, doctor. Yanzu? To shikenan. Okay, ina zuwa. Abdul, wai dama emergency aka kawo office, doctor ce min in je. Yana buƙata ta a asibiti in je yanzu. Shi ne nake tambayan ka.
Okay.
Kawo min hand glove ɗin nan da Allah.
Sai nama ɗai. Gawa sai nama ɗai.
Dakto, Dakto, haba dakto, me yake faruwa ne?
Dakta ɗaya ba. Dakta. Lafiya dai naga kin cire uniform ɗin tiyata ɗin, me ya faru kuma?
Likita, ba zan yi ma wannan mutumin aiki ba.
Saboda me?
Saboda su suka min fyaɗe.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dakta. Oh my God. Abin da za ka yi ma? Kai ma cire uniform ɗin naka ka jira.
To shi kenan.
Zan nemi ta sai mu magana.
To shi kenan.
Dakta, cire uniform ɗin ma zai ka kira mu ita nan.
Ya ce ki same shi a sama.
In same shi a sama? Shikenan.
Dakta, ya kike abu kamar wanda baki san dokokin aikin nan da ka'idojin aikin nan ba? Haba dakta, ya kamata ki je ki wa yaron nan aiki dakta. Yanzu idan yaron nan ya mutu me za mu gaya iyayensa? Iyayensa za su iya kai asibitin nan ƙara kotu.
Ba abin da ya shafe ni da abin da zai same sa. Ko yayi rai ko kai yayi rai, wannan ba damuwa na ba ne, amma na gaya maka ba zan masa aiki ba, ba a dole.
Dakta, kwantar da hankalinki. Ki wa yaron nan aiki, idan kika game masa aiki sai mu ga me ya kamata mu yi.
Kaga doctor, ba zan yi ba. Ba zan yi aikin nan ba sai dai in za a nemi wani likita ya masa aiki. Amma yaron nan yanzu haka yana da tabbacin cewa ya san daga nan direct police station zan je.
Dakta! Dakta! Me kenan?
Ka tara an tara ma. Wahala ba.
Shi yasa kai kutun kutun ka kashe wa 'yan aure.
To ke ma ya kamata ku haɗa ka da aboki.
Tafiya cikin nisa bisa cikin duhu, hankoro da zallamin burin abin da zai zama a yau shine ya tabaibaye shi.
Malamin makaho kuma bature.
Sama ya kaɗe ba ku da amfani. Yawwa shi ke na rijiya. A yawwa teku, teku, teku.
Mutumin kamfani cikin jerin ayyukan fina-finan Hausa, AUK Entertainment su suka yi muku zaɓen. Direba Makaho, muje zuwa.
Ɗauka ma za ka ci ko za ka buɗe min barandami ko kwarkwara.
To wallahi tallahi ba na son kamala.
In an yi nan shari'a nan to Abuja zan je.
Kina gama inda ki sai na aure.
A garin sauri na je na ɗauko mai ruwan zafi ban sani ba na bashi.
Wayo Allah, wannan riya ba ya zigi ba ce ba ya zigi ba ce ba ya zigi ba ce.
To ba za ka tsira da gida ba.
Kake tsaye ka kewaya.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsaftace shirin Ahmad Ɗorayi. Direba mai nisan tafiya ga azababban take tutur ba shi kuma da sanin inda birki yake.
Bayanin naira yanzu shi nake san baku. Naira Zainab abu mai maganin sirkan zamani. Naira Zainab abu mai maganin matan zamani. Yanzu zamanin nan namu mai kuɗi shi ke da mutunci. In kana da naira ko ƙarya ka faɗa ta zauna. Amma in baka da naira mahaukacin kare ya fi. Yanzu zamanin nan namu kun ga ɗan azumi baba. Dan ba shi da naira
Direba makaho, muje zuwa.
Waye zai sauka, mutum ɗaya ko dukan ku?
A mutum ɗaya ne.
Ai ka ga yadda wuri, saboda ka san shi makaho ba gani yake.
Eh? To kwandakta, wanda tsaya da shi.
Ni ma yadda haka suke yi.
Ya yi masa wanka da kashin shanu, ganin tarin hadarin da ke sararin samaniya ya sa gatari ya datse masa. Shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa.
Abinda za ka yi yanzu, ita wacce ta dame ka sakata. Yalla wala ka sake ta.
Wallahi da garin nan akwai filin jirgi, na rantse da Allah can zan kai ka.
Wani filin jirgin?
Jirgin ƙasa.
Sai akan diga zai ka ni.
Wannan gashin baki naka ai ga ma ka haske dan ba da ma'ana.
Irin na lamaru ne.
Direba makaho, mu je zuwa.
Da Allah mota 'yan sanda nake so guda biyu. Yanzu yanzu.
Makaho mai kalacen nasara, sai dai rashin ta aure shi. Ya fita can sun ya mutsa shi, ya shiga can sun doke shi. Ba ta umarnin shirin Nura shirin.
Yawwa oga. Lalle oga na yadda ko jirgin sama za ka iya tuka.
Kai na fa a barkin soja ma ba kowa yake da irin kaina ba. Karanto mini burki.
A oga, burki ai yana littafi na biyu.
Me yasa baka ɗauko ba?
Ai kai kace ɗauko na ɗaya, littafi na ɗaya gaba.
Direba makaho, mu je zuwa.